Da yammacin yau Juma'a ne jami'an tsaro suka kama masu garkuwa da mutanen a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Wata majiya da ta buƙaci a sakaya sunanta ce ta tabbatarwa da jaridar GTR Hausa kama masu garkuwa da mutanen, inda ta ce yanzu haka suna shalkwatar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Majiyar ta ƙara da cewa an kama masu garkuwa da mutanen ne a sakamakon bayanan da abokin muguwar sana'ar tasu ya bayar a jihar Kaduna, mafari kenan da aka yi nasarar cafke su. Baya ga haka, majiyar ta ci gaba da cewa waɗannan ɓata gari sun kama hayar gidan da suke ciki ne da yadda suke gudanar da muguwar sana'ar tasu a jihar Kaduna, sannan su dawo garin Tsamiya Babba na jihar Kano su ɓuya. Daɗin daɗawa, majiyar ta kuma ce masu garkuwa da mutanen suna ba wa 'yan sanda haɗin kai wajen gudanar da bincike da suke gudanarwa a kansu ta yadda za su samu dukkan bayanan da suke buƙata. A kan wannan batu, jaridar GTR Hausa ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya ce yana kan tattara bayanai kuma zuwa gobe zai tuntuɓe mu. Kuma dai ku biyo mu a goben domin jin martanin rundunar 'yan sandan Kanan akan wannan batu na kama masu garkuwa da mutanen a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Kuma idan masu kallon mu ba su manta ba, a ranar 5 ga watan Fabrairu, mun rawaito muku yadda rundunar 'yan sandan Kanan ta samu nasarar kama wani ƙasurgumin ɗan garkuwa da mutane da ya addabi yankin Birnin Gwari. Rundunar 'yan sandan Kanan ta sanar da waccan gagarumar nasara ce ta cikin wata sanarwa da mataimakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano ASP Abdullahi Hussein ya sanya wa hannu. Inda waccan sanarwa ta ce ta kama ɗan garkuwa da mutanen ne mai suna Isa Lawal akan iyakar Kano da Kaduna a yammacin Lahadi 4 ga watan Fabrairun kenan. A wani sumame da jami'an rundunar suka kai ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, inda suka same shi da shanu 55 da kuma tumaki 6. Tuni ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa ya shigo Kano ne da niyyar kafa sansanin masu garkuwa da mutane a tsakanin ƙananan hukumomin Ƙaraye da Gwarzo, amma rana ta ƙwace masa. Kuma a yayin binciken, ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa gungunsu ne masu garkuwa da mutanen da ke dajin Maidaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Kuma ya shigo Kano ne da muguwar niyyar tasa a sakamakon kashe ɗaya daga cikin shugabannin gungun nasu mai suna Bashir Malumfashi a sakamakon faɗan da ya kaure a tsakanin ɓangarorin masu garkuwa da mutanen da ke dajin. Hakan ce ta sa CP Gumel ya ce tuni ɗan garkuwa da mutanen ya ba su wasu muhimman bayanai waɗanda za su taimaka wa maƙwabtan jihohin da ke fama da matsalar tsaro wajen magance matsalar gaba ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan Kano ya yaba wa 'yan sandan da suke wancan namijin ƙoƙari a waccan rana tare da umarnin a ƙara ma'aikata da kayan aiki a wancan yankin. A ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Hussaini Gumel ya yaba wa mutanen Kano a sakamakon yadda suke ba su gudunmawa ta fannin addu'o'i, ba da bayanan sirri, haɗin kai da ma goyon baya. Haka zalika, idan ba ku manta ba, a ranar 20 ga watan Fabrairu, tashar ta GTR Hausa ta sake rawaito muku cewa rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da kama wani ɗan garkuwa da mutane a wani sumami da ta kai. Rundunar sojin ta sanar da hakan ne a waccan rana ta cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na hukumar ABM Edward Gobget ya fitar a ranar 20 ga watan Fabrairun a babban birnin tarayya Abuja. Sojojin saman Najeriya sun kama matashin mai suna Isa Abdul mai shekaru 35 wanda ake zargi da yin garkuwa da mutane a ƙauyen Durbinde da ke ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano. Gobket ya ce an kama shi ne a ranar 19 ga watan Fabrairun da misalin ƙarfe 6 na yamma a wani sumamen haɗin gwiwa da aka gudanar a sakamakon samun bayanan sirri kan maɓoyar wanda ake zargi da sauran yaransa. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa Isa Abdul ne ke da alhakin sace wani Yakubu Ibrahim Tagaho, wanda aka fi sani da Sarkin Noman Gaya, a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 2023 daga gidansa da ke ƙauyen Tagahon a ƙaramar hukumar Takai. Mr. Gobket ya kuma ce an sako Tagaho bayan wata guda, inda masu garkuwa da mutanen suka karɓi naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. A waccan sanarwa ta Gobket Ya ba da tabbacin za su miƙa shi ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki na gaba. Wannan dai a iya cewa wata gagarumar nasara ne da jami'an tsaron jihar Kano suke samu ta yadda suke ta kama masu garkuwa da mutane a lokuta mabambanta bayan sun shigo jihar Kano da wannan muguwar aniya tasu. A don haka ne tashar ta GTR Hausa take fatan al'ummar jihar Kano za su ci gaba da taya dukkan jami'an tsaron da addu'a ta yadda Allah zai daɗa kare jihar Kano a dukkan wata muguwar nufaƙa da ake nufota da ita. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.